أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Sunna, sunna, sunna ita ce farin cikinmu, shi ne zaƙin da muka ɗanɗana wanda wasu suka kasa ɗanɗana, sai suka ɗanɗani ɗacin bidi'a. Ala la'natullahi alayki ya bidi'a. As-sunna manhajun nabi, sunna tariqatun nabi. Nahnu bari'un min tariqati Tijani, wa nahnu bari'un min tariqati Jilani, wa nahnu bari'un min tariqati shaytani. As-sunna manhajun nabi. Man huwa an-nabi? Man huwa an-nabi? Annabi waye? Annabi fa jama'a, Baƙuraishen Makka da dattijan Senegal ɗaya ne? قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. النبي يوحى إليه، وهذا يوحى إليه، وهذا كذاب. Annabi fa, annabi fa yuha ilai. Jama'a, wai ya za a yi a ce mutane su kasa tantance tsakanin fari da baki, bayan Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala zulumat wan nur? A ce wai ɗan adam ya kasa tantance tsakanin haske da duhu, to kaga ya asarar ta yawa. A ce ɗan adam ya kasa gane kuɗi da takadda, wannan kaga ai akwai asara da ci bayan tunani. To maganar mu a yau, 'yan uwa masu daraja, za mu yi magana ne akan zaɓaɓɓen annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda wannan fusakun naku masu alkhairi sun sha tarbiyyar masoyin manzan Allah. Wallahi al'azim, malam masoyin annabi ne. Kullun tufafin safari ne, tatbiqan lissunna. Albithu min siyabikum albayda fa innahu khairun min siyabikum wa kaffinu fiha mautakum wa kaffinu mautakum. To sai ku tambaya ku gani, ku yanzu za ku fi ba mu labarin yadda zuciyarsa take. To wannan wani alkhairi ne na mu'jizar annabi ya turo muku ita nan Bauchi don ku kwankwaɗa addini. Yanzu nake gaya masa, na ce wallahi mutuwarka baƙin ciki ne zuwa ga ahlus sunna, samuwarka kuma alkhairi ne zuwa ga ahlus sunna. Wannan bawan Allah, Allah ka tsawaita rayuwarsa, Allah Ubangiji ka ƙara yalwata arzikinsa. Masu yi masa hassada da waɗanda suke masa cin dunduniya, musamman daga cikin 'yan bidiya, ya Allah ka nuna gazawarsu, shi kuma Allah ka ƙara taimakonsa akan wannan addini. Idan an ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ahli sunna shi suka zaɓa, sai suka ce babu ruwansu da ragowar. To shine rigimar da kowa. Mu mun zaɓi annabi, mun ce kuma shine malami guda ɗaya da ake bi, ba wanda ake bi sai shi. Kuma Qur'ani ne ya ce me haka.
Ga ɗan wani sanarwa, wani ya bar motarsa a kunne a bayan masallaci, da Allah ya ko ya kashe saboda kar ya ci masa batir a bayan masallaci. Ci gaba, malam.
Kuma mu koyi muke akan haka, bin sadin a Qur'ani muka gan shi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah ya ce mu bi manzan Allah. Bai gaya mana a ci gaban ayar ya ce mu bi wani ba, sai ce ati'u Allah wa ati'u rasul, sai ce wa man yuti'ir rasul faqad. To duk umarnin da aka babu kenan, bu mu manzan Allah. To kuma wanda yake da ɗawisu, wa zai ba shi jaɓa ya murna? Annabi ai ɗawisu ne, duk wanda ba shi ba jaɓa ne. To wanda yake da manzan Allah, to ina ruwansa da jaɓa? Wanda yake da ɗawisu sarkin ado irin ma'aiki, to wa za ka biyewa? Innahu rasulullah bal khalilullah, zakkahu wa tahara, addabahu fa ahsana adaba, madahahu Allah faman yu'ibuhu. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bal masoyin Allah nan ba ɗaya.
Duk wani wanda ya kai, ba wanda ya kai manzon Allah kowaye. A annabawa babu, a mala'iku babu, annabi shine na ɗaya. Domin dukkanin annabawa ba su samu ganawar da annabi ya samu da Allah ba. Allah ya ce subhanal, jirgi kenan da babu irinsa. Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Allah ne ya ɗauki annabi ta hanyar mala'ika aka kawo annabi shi ya gana. Suka tafi sama. In an ce Allah yana sama, kai da kiki ka kasa ganewa. Amma ko a karatunku na maulidi na Isra'i da Mi'raji da kuke cewa kuka yi, aka tafi sama ta ɗaya, aka tafi ta biyu, aka tafi ta uku, sannan aka je Sidratul Muntaha, sannan ya je ya gana da Allah. A ƙasa ko a sama? A Madina? A ina? Kuma kai kadangare har yanzu baka gane Allah yana sama ba. Allah yana ina? Ar-Rahman a fa Qur'ani ne. Ar-Rahman a Qur'ani ne fa, ba a Bible ba. Ballantana ka ce New Testament da Old Testament. A Qur'ani, littafin da baya ƙarya, kuma ya fito daga bakin annabin da baya magana sai da wahayi. Yana cikin baiwarsa da yabansa, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bai taɓa magana ba sai da wahayi. Akhnas bin Shuraik suka keɓe da shi da Abu Jahal, Abul Hakam. Ya ce, ya Abul Hakam, laisa baini wa bainaka hahuna ahad. Ya ce a nan gurin babu wani daga ni sai kai. As'aluka billati wal Uzza. Ya ce ina haɗa ka da Lata da Uzza. An haɗa shi da abu mai girma kenan. A Muhammadin sadiqun am kadhib? Ya ce ga yamin annabi Muhammad mai gaskiya ne ko makareci? Abu Jahal ba sai ce wai hak, ya saka min wannan tambayar? Ya ce ina haɗa ka da Lata da Uzza sai ka gaya. Sai Abu Jahal ya ce wallahi inna Muhammadun la sadiqun wa ma kadhaba Muhammadun kat. Ya ce wallahi annabi Muhammad mai gaskiya ne, ko so ɗaya bai taɓa ƙarya ba. Wannan fa gaskiya ce ta fito daga bakin abokin adawa. Aka tabbatar da duk abin, ashe duk abin da ahalin sunna suke kai daga wajen wa suka same shi? Shine addinin gaskiya kenan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda duk bai samu soyayyarsa ta haƙiƙa bai asara. Ahalin sunna kuma su suke manzon Allah soyayya ta haƙiƙa. Saboda me? Sun ce a tsaya inda aka ya tsaya. Malaman usul suka ce wa laysa mashru'an min al-umuri ghayru alladhi fi shar'ina madhkuri. Duk abin da baya cikin shari'ar mu ba a yi. Anna al-asla fi ad-din at-tawaqquf. Asali a cikin addini shine ka tsaya sai inda manzon Allah ya motsa ka, sai inda shari'a ta motsa ka. Wannan shine asali a cikin addini. To lallai ƴan uwa masu daraja, mu so manzon Allah, mu ƙara shauki akan manzon Allah. Kaga dai shi Baƙureshi ne, Balarabe ne, wahayi ake masa, Allah ya fi son sa da kowa. Shi fari ne tas, bakin baki, bakin idansa baki sidik, farin kuma fari tas, aka dan gauraya da jaja jaja, hancinsa habbaka, in yayi magana kuma zancen yana fita daidai. To ba wannan ne zai burge ka da annabi ba. Ga damatsa, ga ƙarfi, ga shaja'a, ga sha'adire, namiji a cikin maza sai manzon Allah. In ka ga manzon Allah sai ka ji kana jin daɗi. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce in ka gan shi sai ya ma kwarjini. Wani balaraban ƙauye ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kallon annabi sai ya hau ɓari. Fara'is ɗinsa, fara'is gaban jikinsa sai suka hau ɓari. Hadisin Ibn Majah ya fitar da shi, hadisi na 3317. Ibn Majah yake cewa wannan annabi ya yi masa magana sai gaban jikinsa suka hau ɓari. Sai manzo Allah sai ce da shi, ya akhal arab, hanwin alaik, inni lastu bi malik, innama ana ibnu imra'atin min Quraish ta'kulu al-qadid. A wata ruwayar kanat ta'kulu al-qadid bi Makkah. Annabi ya ce da shi, ya akhal arab, ya dan uwana. Ka ji fa annabi yanda yake da al-lutuf. Ya akhal arab, ya dan uwana, hanwin Alaik, ka ba sannu, karkata da hankalinka, kar ka ji tsoro. Inni lastu bi malik, ani ba sarki ba ne wanda yake jababir masu zalunci da ɗagawa zuwa ga waɗanda suke mulka. Inni lastu bi malik, innama ana ibnu imra'atin min Quraish, ni faɗan gidan wata mata ne daga cikin matan Qurayshawa. Kanat ta'kulul qadid, in ta samu gurasa da maɗi ma sai ta ci cikin tawadu. Shi sa Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah da kansa sai da ya mamakin rahamar da annabi yake da ita. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Allah ya ce mamakin rahamar da ka tausasa wa sahabbai da ita. Ya ce walau kunta faddan, da kai mai kaushi ne, ghalizal qalb, mai kullun zuci, lam faddu min hawlik, da duk sahabbai sun watse daga gare ka. Amma kasancewar kyakkyawar mu'amalarsa sai ya zama sahabbansa sun fi na Annabi Isa, sun fi na Annabi Musa, kai ba ma fi na adadi da yawa ba, a'a, sahabbansa ma sun fi dukkanin wani wanda ba annabi ba falala. Shi sa ana zo rana kawai ya kalli almajiransa ya ce ku sani ina son annabi, ina son Abubakar, ina son Umar, ina son Usman, ina son Sayyidina Ali. Haka kawai Anas ya gaya musu haka. Ya ce ana ni da kuke gani na Anas ina son annabi. Shi sa wata rana aka tambaye Sayyidina Ali, kaifa kana hubbukum li rasulillah, yaya soyayya ku take zuwa ga manzon Allah? Yace wallahi innahu la habbu ilaina min amwalina wa anfusana wa ummahat wa auladina wa ummahatina wa abaina wa min al-ma'i al-barid ala adh-dhama. Yace wallahi mun fi san annabi sama da dukiyoyinmu da matayenmu da ƴaƴayenmu. Sai da Ali ya ce wallahi mun fi san annabi sama da iyayenmu maza da matansu. Ya ce kai wallahi mun fi san annabi sama da ruwa mai sanyi a tsananin kishirwa. Ya ce mun fi san annabi sama da haka. Amr bin As radiyallahu
A raba ka da kuma sun sani suke batar da mutane. Sun sani. Duk ga abubuwan nan da suke faruwa kwanakin nan, duk za ka gansu a social media. Sun zo da ƙarfinsu, su suke sai sun batar da mutane daga wani hanya. Alhamdulillah, abubuwan da muke zuwa mu faɗa a hankali hankali mutane suna ta ganewa. Duk da zaka ga akwai zage-zage da cin mutunci kala-kala, ni har na saba da su. Amma akwai wanda ya zo yi zagi, ya yi cin mutunci, ya yi daɗe yana cin mutuncin, amma dare ɗaya sai Allah ya ganar da shi, ya shirya da shi. Wallahi malam, yanzu haka yana da screenshot ɗin shi a waya na, yana cewa, "Malam, na bibiye karatunka da jimawa, muna daga cikin yan zagi." Na ce ai sai sa na ce Allah ya shirye da ku, ba za mu muku addu'a Allah ya tsine muku ba. Yanzu ba gashi Allah ya karɓa ba? Ya ce, "Malam, yanzu na gane gaskiya, mun dawo zuwa ga kitabu wa sunna." Mu ba wa kira muke fa a zuwa bin mu ba, ba kira muke a zuwa bin ba. Su duk in ka tsaya, wallahi akwai mutanen da kira kai suke zuwa bin su. Amma mu duk wanda za mu kira, ba wanda muke kira ya zo ya bi mu ko ya zo mana hidima. Duk wanda ka ga mun kira, muna kiran shi ne ya zo bi manzo Allah. Amma su fa wallahi kiran da suke ba suna kira ne a zuwa a bi manzo Allah ba, suna kira ne a zuwa bi su. Mu kuma wallahi duk kiran da muke mutane dukkan su, ba muna magana su zo mu hada su da Ibn Taymiyyah ba ne. Ba wanda muka taba cewa ya zo mu hada shi da Ibn Taymiyyah. Hasali idan zaka shiga sunna akwai rijista, amma can in zaka shiga nasu ba akwai rijista ko babu? An fahimta? Haka malam, a dole fa sai an sauke wannan. Da Allah sai ya haƙuri, na gama karatun zuwa bayan isha za mu yi magana da su. Yanzu idan zaka shiga, za ga ko da yake da idan aka ce zaka shiga cikin wannan nasu, sai a zo a ce sai ka je ka bi hanya sannan a shigar da kai, ko a shigar da kai ɗariƙarsu. To yanzu ana bayar da ita ha a gidan rediyo, sai da wanda yake so mun ba shi kawai. Ta yi arha yanzu. Kaga yadda ake shiga musulunci, haka ake shiga wa ɗariƙarsu. Amma mu ka taɓa ji wanda zai zo ce zai zama ɗan sunna sai mai ya rijista? Mu ma ai ba rijista muka yi ba. Eh, mu tashi kawai muka yi muka karatu, kuma muka gane kawai cewa wannan ita ce hanyar gaskiya. Mu ma kai zauna daga inda kake kawai, yi zaman ka daga inda kake kawai, ka riƙe sunna, ka riƙe tabos, ba ma sai ka zo wajen ba, ba ma buƙata ma masan ka. Amma su sun ce ba yadda za a yi ka shiga wannan ɗariƙar su kamar yadda ake zuwa a ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To in za ka shigo sai a ce to sai ka shigo ka zo a shafa kanka. Ya ce to banda shan sigari, banda zina, a ko da ke ba su kawo zina ciki ba, banda shan sigari, a ko ba ku taba ji ba? Ya ce iya kana kamar shi kenan ko? Sai a ce to sai bai sai a ce ka riƙe istighfari da salatin annabi da hailala. Suka ce wayannan su ne kawai dariƙa. Mu ko in dai wannan ita ce hakikanin dariƙa ko, to mun yarda mun karɓa mu ba. Ko kuwa? Wallahi mun karɓa. In dai da gaske ita ce salatin manzala da istighfari. Malam, baka istighfari? Ko ba kwa yi ne? Ba kwa salatin manzala? Ba kwa hailala? To kana da buƙata sai an jan saka ka? Ai she mu tuntuna ma muna ciki ai mu. To wani ya zo ya ce a to ɗaya wanda ya yi addini ba da sunan ɗarika ba a lokacin sun wuce sahabbai da tabi'ai a matsayinsu. Da kuka ce yanzu ba za a addini ba sai an bi ku. Mu wallahi ba mu ce ba za a addini ba sai ba mu faɗa ba faɗa ba. Mu dai mun ce in dai kar addinin ka bai kama da ta annabi ba, Allah ba zai karɓa ba. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falaymi yuqbal lahu wa huwa fil akhirati. Wannan ita ce ka'idar. Mu dai mun ce ka zauna inda kike ki riƙa sunna annabi. Wani ya ce ai ana ɗarika ne saboda ba su habbai. Eh, wai su sun karɓi roman abin. Haka limamin musandara sai faɗa. Su sun karɓi roman abin. To tunda ba su yanzu dole a zo mana dawa. Shi ma wallahi ya san gaskiyar fa. Saboda ka je ka bi duk karatukansa ka gani mana. Mu mun san da mu yake koyi wallahi. Tunda wasu karatukan nashi za ka ga yana kafa hujja da wa Ibn Taymiyyah. Yana kafa hujja da Ibn al-Qayyim. To amma tunda girma ya ɗebe shi yana son girma, dole kaga ya kauce gaskiya. Dole sai yake ta wannan dabaru dabaru. To saboda haka wannan ita ce abin da malam yake magana akai, ku batar su bace su batar. Malam sai yake cewa me?
Sai ke cewa la yulahum illa alkhair wa inna ma yuridu lahum alhalak wa huwa shaytanun sawan kana min ash-shayatin al-jinn aw min ash-shayatin al-ins. So daidai ne yana cikin shedanun mutane ko na aljanu. Alaina an nahzara min hadha, mala ya ce mita ka zan da wannan, ashadda min al-hadari min al-awwali, sabu musamman mita ka tsantsan da na biyun nan sama da na farkon, saboda na farkon ya fita ya ɓace daga hanya ne bisa kuskure. Li'anna hadha muta'ammidun ila idlalin nas, li idlalin nas, wannan da gangar kawai ya kafa aniya zai ɓatar da mutane. Qawluhu da ya ce fa huwa dalun mudillun shaytanun marid, huwa dalun fi nafsi, batacce ne karan kansa, wa mudillil ghairihi, wa ma batacce ne ga wani sa, huwa shaytanun marid, kuma wato shaytan ne wanda yake mai tsaurin kai, mutamarridun, wanda yake mai tsananin tsaurin.